Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na mai albarka, shirin da muke tunasar da junanmu, muke faɗakar da juna, muke amfanar da juna dangane da falala da muhimmancin ibadu da bautan Allah a cikin wannan wata namu na Ramadana mai tarin albarka. Kuma wannan shine shirinmu na bakwai a jeren giyan shirin daga farko ga wanda suke kiyaye farowanmu. A shiri na shida mun fara shimfiɗa akan falala da matsayin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baiwa ma'abota Alƙur'ani, wanda kuma kamar yadda muka faɗa dama wannan shine wata na Alƙur'ani. Wata ne da mafi girman riban da ake so ka samu a cikinsa zai zo ne daga Alƙur'ani ɗin. Da wannan yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda muke fahimta a cikin Alƙur'ani, ya nuna cewa ma Alƙur'ani a cikinsa ne shiriya yake. Don Allah Ta'ala ce, "Zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin." Allah maɗaukin sarki ya ambata ƙarara cewa Ƙur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Ashe kaga sai ayan ta nuna mu cewa kenan a cikin Alƙur'ani akwai shiriya, kuma duk wanda ya samu Alƙur'ani ya samu shiriya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa a ƙarshen shirinmu na shida, cewa ya ambata mana cewa duk idan mun tashi yin sallah, to mu jagorantar da wanda ya fi Alƙur'ani a cikinmu, ya zamto shi ne wanda zai jagoranci sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam an kai matakin da sai da aka kai matakin da an zo neman aure, akwai wanda hadisi ya nuna mana cikin Sahihu Muslim cewa ya zo yana so zai auri wata mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe, hadisi yana da tsayi, ya ce, "Ka je ka kawo sadaki." Ya je ya duba, ya buga, ya buga, babu sadaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Je ko baƙin ƙarfe ne, dan ba a auren sadaka, ka je ka nemo sadaki da za a halalta maka ita da shi." A ƙarshe dai babu, har ya koma ya zauna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ko kana da wani abu na Alƙur'ani a tare da kai?" Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tambaye shi su waye danginka ba, kai ɗan gidan wane ne, nawa ne yawan digiri ɗinka a duniya, kan a bankinka wanne da wanne kake hada-hada da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaye shi game da littafin Allah, dan ya san matuƙar akwai littafin Allah tare da shi, to akwai alkhairin duniya da lahira a tare da shi. Ya ce, "Ina da sura kaza da kaza da kaza." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To ka je, za a aura maka ita, wannan ayoyin ko surorin da Allah ya sa sa kirjinka ka haddace su, ka je ka koyar da ita a matsayin sadaki." ‘Yan uwa, wannan ba ƙaramin matsayi ba ne. Sannan shin ko mun san cewa ko mutuwa aka yi na mutane da yawa a lokaci guda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka zo jana'iza za a birne mamata a lokaci ɗaya in fiye da mutum ɗaya ne, abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke fara tambaya, wane ne daga cikin waɗannan gawarwaki a lokacin da suke raye fi kowa yawan haddan Alƙur'ani? Idan aka ce wane ne, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ku sanya shi a gaba." Wannan yana ishara zuwa ga cewa ko a ran alkiyama ba sa'annin juna ba ne. Hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani ya yi aiki da shi, to a ranar alkiyama Allah zai sanya ma iyayensa wani kambi, wata hula ta sarauta wanda take haskenta kamar hasken rana a nan gidan duniya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Me kuke tsammanin shi ɗan wanda ya karanta Ƙur'ani ya aiki da shi Allah zai sa kanka masa a kai?" Sai wannan ishara zuwa ga cewa ku ga wannan fa wanda ya karanta Ƙur'ani ya aiki da shi, ba fa shi aka yi sakamakon ba, iyayen shi aka sanya ma wannan hulan. To yanzu shi wanda ya aiki da Ƙur'anin, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Me kuke tsammanin Allah zai sa kanka masa da shi?" Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, ishara zuwa ga cewa abun sai an haɗa filin alkiyama. Ni ma kuma mu haɗu a shiri na takwas, insha Allahu ta'ala, za mu ɗora kan falalan Alƙur'ani kafin mu izo zuwa ga nasihohi da shawarwarinmu game da alaƙanka da Ƙur'ani a watan Ramadan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.